والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 64 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 65. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Walau anna ahlal kitab, inda a ce waɗanda aka bai mu littafi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amanu, sun yi imani da abin da aka saukar cikin littafin nasu, wata kausan nan kuma sun tsare dokokin Allah, sun tsoraci azabarsa, sun bi umarninsa, lakaffarna anhum sayyi'ati, to da mun kankare waɗansu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, sannan kuma da mun shigar da su cikin aljannar ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, kuma inda a ce sun tsaya da yin aiki da attaura da Linjila, abin da duk attaura ta yi umarni sun bi, abin da ta hana sun hannu, haka kuma Linjila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da a ce sun tsaya wajen yin aiki da abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu, la akalu min fawqihim, to da sun ci daga saman su, wa min tahti arjulihim, haka kuma da sun ci daga gargashin kafafuwansu. Ma'ana da Ubangiji ta'ala ya buɗe musu kofofin arziki ta sama ta ƙasa, shine la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wato yin imani ya zanto shine mabudi na arziki, wannan abu ne da ya maimaito a cikin Alkur'ani. Tuba daga kafirci da tuba daga ayyukan zunubi da fasadi ya zanto shine mabudi na haɓakan arzikin ɗan adam a matsayinsa na shi kaɗai, ko haɓakar arzikin jama'a a matsayinsu na al'umma. Wannan abu ne da ya maimaito a cikin Alkur'ani, kuma annabawa suka maimaita wa al'ummominsu shi a lokaci daban-daban. Annabi Nuhu ya ce da mutanensa: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Na ce da su mutane na, istaghfiru rabbakum, ku roki gafaran Ubangijinku, ku tuba daga kafirci, ku tsaya ku yi tauhidi tsantsa, kada ku haɗa Allah da wani wajen bauta. Innahu kana ghaffara, lallai shi Ubangiji mai karɓan gafara ne. To idan kun yi wannan din, yursilis sama'a, da haka sai zanto yursil, wato fi'ili mudari din ya zanto majzum, li'annahu fi jawab talab, domin istaghfiru talab ne, yursil jawab talab. In har kun yi istighfarin, to ga abin da zai faru: yursilis sama'a, Ubangiji ta'ala zai aiko muku da girgije, alaikum akan ku, midraran, yana malalar da ruwa daga sama. Wa yumdidukum, kaga shi ma ma'tufun ala yursil, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Ubangiji zai haɓaka muku ƴaƴa da kuma dukiyoyinku, wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku gonaki da lambuna daban-daban, wa yaj'al lakum anhara, kuma Ubangiji ya sanya muku koramu da fadamu a cikin ƙasar ku, ta yadda ba za ku yi kamfar ruwa ba, ko da ruwan sama ya yanke, ga koguna nan da fadamu wanda ruwa na nan a koyaushe. Duk wani a sakamakon tuba, a sakamakon bin Allah, a sakamakon bin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa a farkon Suratu Hud: wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai Yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhabu yawmin kabir. Ma'ana dai bin Allah subhanahu wa ta'ala na buɗe arziki ga ɗan adam. Ko dai kaga arzikin gashi nan da yawa, ka yi ta kidayawa ma ya kasa kidayuwa, ko kuma a baka shi matsakaici amma kuma ya wadace ka. Domin mai yawan da baya wadatar mai shi, har gara matsakaici da zai wadatar da kai. To sai Ubangiji ta'ala ya sanya maka arziki. Don haka ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ubangiji ta'ala ce la akalu min fawqihim, da sun ci daga saman su, shine sai Ubangiji ta'ala ya buɗe albarkar sama, ruwa ya sauka daga sama, dan shine babban arziki. Wa min tahti arjulihim, kuma da sun ci daga ƙarƙashin kafafunsu, ma'ana Ubangiji ta'ala ya tsirar musu da tsirrai, kayan abinci, kayan marmari, lambuna masu ƙayata gari da yawa gari kwalliya, duk sai Allah ya fitar musu da su. To amma ba su yi hakan ba su duka. Minhum ummatun muqtasida, daga cikin Yahudawa akwai mutanen da suke wato ainihin sun bi tafarkin gaskiya, shine muqtasida, sun bi tafarki na gaskiya, sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da Allah ya saukar. Amma wa kasirun minhum, da yawan su, sa'a ma ya'malun, ya munana matuƙa irin abin da suke aiwatarwa. Wato su Yahuda kashi biyu ne, ko dai mummune ko kafirai. Ina fata an fahimta. Minhum ummatun muqtasida, wato kaga mummunan cikin su kenan. Wa kasirun minhum sa'a ma ya'malun, wato kafiran cikin su kenan. Kamar yadda Allah ya ce minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, cikin su akwai mummunai amma mafiya yawa wato ainihin fasikai ne. Kamar yadda ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayk illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Wato su dai sun kasu kashi biyu, amma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ta kasu kashi huɗu. Su Yahudu da suka kasu kashi biyu, ko ka ce ahlul kitab da suka kasu kashi biyu, kashi ɗaya mummunai, kashi ɗaya kafirai. To ciki da mummunan da kafiran suwa suka fi yawa? Kafiran, da nassin Alqur'ani minhumul mu'minun, ba a ce da yawa ba, sai aka ce wa aktsaruhumul fasiqun.
Na'am.
An gane ko? Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. To amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kasu kashi huɗu, sai zanto kashi uku duk yan aljanna ne, kashi ɗaya ne kawai yan wuta. Ma'ana kashi uku mutanen kirki ne, domin kashi ukun da suke mutanen kirki shine zalimun li nafsihi, muqtasid, sabiqun bil khairati bi idnillah, duk yan aljanna ne. Zalika huwal fadlul kabir, kamar da muka karanta ran. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana daral muqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugub. Wannan duk bayani ne na sakamakon kasusuwan guda uku, zalimun li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairat. Amma a ƙarshe kuma wallazina kafaru, kashi na hudun kenan, lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. To kaga wannan na nuna fifikon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi da suka wuce a baya. Da haka muka zanto ummatul wasat, tsakatsakiyar al'ummar da za ta bayar da shaida akan sauran al'ummomi. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sai Allah ya ce:
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Ubangiji ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai girma, balligh ma unzila ilayka min rabbik, isar Da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka, ka isar da shi zuwa ga mai saurare, ka isar da shi zuwa ga mutane. Wa in lam taf'al, in ko har baka isar din ba, fama ballaghta risalata, to baka isar da saƙon Ubangijinka ba. Wato manzancin da aka baka kenan baka isar ba. Da haka kayi bayani jama'a su ji. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah subhanahu wa ta'ala shine zai kare ka minan nasi daga mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya shiryar da waɗanda suke kafirai. Abin nufi baya musu tawfiki da gamdakatar ta yadda za su bi gaskiya, ba zai shiryar da su ta wannan ɓangare ba, ko kuma a'a ba zai shiryar da su ba wajen dalilai yayin da suke tattaunawa tsakaninsu da mummuni. Kafiri baya da wata hujja a hannu da zai iya kare kafircinsa. Duk wanda ba musulmi ba baya iya kare wato addininsa a gaban musulmin da ya san abin da yake, a gaban musulmin da yake karatu ko yake zuwa inda ake karatu. Shine ma'ana wallahu la yahdil qawmal kafirin. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Ummu na Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, tace dukkan wanda ya ɗauka cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu cikin abin da aka saukar masa, hakika ya yi ƙarya mai girma, tunda Ubangiji ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. A ka'idar manzon Allah ko duk abin da aka ce da shi yi, to yayi din. Dan haka lalle ya isar. Ko babbar shaidar cewa manzon Allah ya isar, ɗimbin musulmai da suka shiga cikin addinin musulunci a zamaninsa da bayan zamaninsa. Inda ya ɓoye abin ya taskance shi bai faɗa ba, dawa zai ga hasken ballantana ya shiga. Amma kasancewar ya fito da shi ya bayyana, to wannan tasa hasken ya kai ko ina har mutane suka shiga. Sannan kuma ya tabbata dai a cikin Sahih Muslim, Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya zo kwanciya da daddare, kafin ya shigo gida sai yake faɗa cewa ina ma za a samu wanda zai zo ya yi gadi na a yau, ina ma a ce a samu wani ya zo ya zame min mai gadi a gidana. Ta ce ba wanda ya ce da manzan Allah gani zan zo ko ba zan zo ba. Sai ya shiga gida. Ta ce muna zaune a gida, muna zaune a ɗaki ne da manzan Allah, sai muka ji ƙaran makamai. Sai manzan Allah ce wane ne nan? Sai aka ce ai Sa'ad bin Abi Waqqas ne, ya shiga silke da kayan fada, ya zo ya gadin manzan Allah. Ummu na Aisha ta ce manzan Allah yayi barci mai nauyi a wannan dare, kasancewar Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gadin sa. Ya tabbata kuma cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummu na Aisha ta ce an kasance ana gadin sa, a zo gida a yi gadin sa. Yayin da Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai manzon Allah ya leko ta window ko ta taga ya ce ayyuhan nasu insarifu faqad asamani Allahu minan nas. Daga yau kowa ya kwashe makaminsa ya tafi sa gida, ba buƙatar mai gadi. Ubangiji ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ba buƙatar mai gadi. Ina fata an fahimta. Wato ɗaukan mai gadi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a daidai lokacin da ba a saukar da wannan aya ba, shin wannan ya ci karo da tawakkali? Bai ci karo da tawakkali ba. Yana cikin abin da ake kira al-akhdhu bil asbab, wato mutum ya riko da sababi a cikin rayuwa. Duk abin da zai kare ka daga hadari kaza, daga matsala iri kaza, cikin dangin abin da Allah ya horewa dan adam a sarari, to sai ya riko da shi. Amma dukkan tanadin da mutum zai yi na masu tsaro, na masu gadi, ya zanto zuciyarsa ta rataye da cewa fa to tsaro na ƙarshe yana hannun Ubangiji. Dan idan subhanahu wa ta'ala bai so tsare ka ba, duk masu gadin sai su yi bacci, ko duk su yi shiririta, ko duk su yi wani shirme. Ina fata an fahimta. Ko kuma waɗanda za su zo duk su fi ƙarfin su su duka. To amma za ka riƙi mai gadi ne tunda an sunnanta maka al'akhadhu bil asbab. Ina fata an fahimta. Amma kuma zuciyarka za ta dogara ga Allah, ba za ka dogara daga yawan masu gadi ko masu kaza ko masu kaza ba. Wannan shine abin da za a fahimta ƙarƙashin wannan aya idan an hada da waɗancan hadisi, wato ainihin da aka ruwaito su cikin Bukhari da Muslim da kuma Sunan Tirmidhi. Ina fata an fahimta. Fadin Allah ta'ala ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo. Wannan ya nuna girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah bai ce masa ba ya Muhammad, sai ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kiraye shi da kambe da lambar girma ba da sunansa ba. Domin idan an so girmama ka to shikenan sai a ambace ka da kambinka, amma idan an so rashin girmama ka sai a ambace ka da sunanka. Ina fata an fahimta. A ambaci sunan gaya ko miya babu, ko ba haka ba? To wannan ba so a girmama ka ba kenan. Amma idan an so girmama ka, Ya mai wani, sai a ambaci sunan mukamin. Ba shi ba ake cewa gwamna Your Excellency, ko kuma sarki Your Highness, wane ne wane ne, ya mai girma wane, honorable wane. Duk wannan abin nan ne ai girmamawa ne, ko ba haka ba? Amma idan ka ga dama ka ambaci sunansa gaya, sai ya waiwayo, wannan kuma waye shi, shi kuma dan waye a nan garin, ko ba? Dukkan annabawa gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala da ya kiraye su, da ya mukhataba da su, ya kiraye su da sunayensu. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. An fahimta ko? Ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Thumma ji'ta ala qadarin ya Musa wasana'tuka li nafsi idhhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri. Ma'ana ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'ak wa umamin sanumatti'uhum. Ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqul. Wato yahki zalika subhanahu wa ta'ala hikayatan an qawl al-kuffar. Ya Shu'aibu, ya Isa, ya Musa, ya Ibrahim. Ina fata an fahimta. Amma manzon Allah ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Kaga ai lambobin girma ne. Ar-rasul ta'biran an risala, annabi ta'biran an nubuwa, al-muzammil ma wusifa bihi asna'a mukhatabatihi, al-muddathir kadhalik. Wato a ambace shi da sunan girma, wannan na nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai Allah ya ce qul, sai da su, ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai mu littafi, lastum ala shay'in, ba kwa kon komai, ba wani abu da kuke kansa na hujja ko dalili ko bayani, hatta tuqimu Taurata wal injil, har sai kun tsaya wajen yin aiki da attaura da Linjila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Idan kun yi haka ne sannan kuke kan wani abu. Amma kun riƙe attaura a hannunku ba tare da kun yi aiki da ita ba, kun riƙe Linjila ba ku yi aiki da ita ba, ba kwa kan komai. Riƙonta da hannu, sanya mata gafaka, ko ka riƙe alqur'ani ko ka sa masa gafaka ka rataye a gida, ko ka sashi a cikin wani kayataccen kabet ɗinka ko wani wardrobe ɗinka, alqur'ani ka sashi a wani gida na gilas ka kayata shi, wannan ba shine riko da alqur'ani ba. Riko da alqur'ani ka aiwatar da shi a aikace. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bayani ga sahabbai, sai ya bayanin yadda Allah zai ɗauke ilimi cikin jama'a. Sai wani sahabi yayi mamaki, ta yaya Allah zai ɗauke ilimi cikin jama'a? Gashi mun haddace alqur'ani, muna sa ƴaƴanmu su haddace, su ma su sa ƴaƴansu su haddace, su ma su sa ƴaƴansu su haddace, ya za a nemi ilimi a rasa watan wata rana? Sai manzo Allah ke cewa yadda kuka haddace alqur'anin nan kuka san abin da ya kunsa, haka Yahuda suka haddace at-taura da Linjila suka san abin da ta kunsa. Bambanci shine ku kuna aiki da shi, su ba sa aiki da shi. Da haka daga lokacin da ka haddace baka aiki da shi, sai zanto baka tsare alqur'ani ba, baka kare mutuncinsa ba, baka martaba shi ba. Da haka yadda ake gasa wajen haddace alqur'ani mai girma, ya kamata a yi gasa da tsere wajen sanin ma'anarsa, ya kamata kuma a yi gasa da tsere wajen yin aiki da shi, a aiwatar da shi a aikace. Shine hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Ubangiji ce wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyanan wa kufra. Zai daɗawa da yawa daga cikin su shishigi da kafirci irin abin da ake saukar maka. Ma'ana irin abin da ake saukar maka zai kara musu kafirci, zai kara musu shishigi. Abin nufi dan aya za ta sauka su kin imani da ita, kaga sun kara samun wani kari a cikin kafircin su na da sama da wanda suke ciki. Fala ta'sa alal qaumil kafirin, wato kada ka damu dangane da kafirai. Abin nufi kada ka bari bakin ciki ya zauna a cikin zuciyarka, ba wai kar kai bakin ciki ba, dan dan adam ba ya iya hana kansa bakin ciki. Da manzon Allah ce la taghdab, abin da yake nufi kar kai fushi, ko kuma kar kai aiki da fushi, ko kar ka tasirantu da fushi. Abin da manzon Allah yake nufi kar kai aiki da fushi, kar ka tasirantu da fushi, kada fushi ya canja maka decision ɗinka, wato ka'ida, mataki da ka so ɗauka, doka da ka so ɗauka, kada fushi ya yi tasiri wajen canja shi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ai manzon Allah yakan yi fushi, yakan yi farin ciki, amma tare da haka la yaqulu illa haqqan, ba abin da yake faɗa sai gaskiya. Sawa'un yana cikin fushi gaskiya zai faɗa, yana cikin farin ciki gaskiya zai faɗa. Saboda fushi da farin ciki ababai ne guda biyu da ka iya sa ɗan adam ya kasa yin adalci.
Na'am.
Duk wanda kake son shi san da yake da yawa, kaga so kake ka dadada masa, wajen dadada masa wani lokacin sai ka saba wa Ubangiji. Duk wanda kake kin sa ki da yawa, so kake ka munana masa, to kuma ko cikin abin da baya da haƙƙi a munana masa din sai ka munana masa. Wato fushi ko farin ciki abu ne da ɗan adam baya iya raba kansa da shi. Ina fata an fahimta. Amma abin da ake so, kada fushi yayi tasiri wajen ɗaukan doka da zaka ɗauka ko mataki da zaka ɗauka. Kada kuma Farin ciki yayi tasiri a kanka wajen ɗaukan doka ko bakin ciki da zaka ɗauka. Akwai wani karin magana da waɗansu masu hikima suke faɗa a cikin wani yare cewa ba ka da ikon hana tsuntsayen bakin ciki su yi shawagi a kanka, amma kana da ikon hana su yin sheka a kwakwalwarka. Ai kun san sheka ko? Gidan tsuntsu. Ma'ana ba ka da ikon ka hana tsuntsu ya kai ya kawo a kanka, amma kana da ikon ka hana shi ya sheka. Ina fata an fahimta. Abin da suke nufi, ba ka da ikon hana kanka bakin ciki ka ce ni ba zan damu ba, amma kana da daman ka hana bakin ciki zama a cikin zuciyarka. Da ya zo ka kore shi, da ya zo ka tunkuɗe shi, ka tunkuɗe shi, ka daina tuna shi, ka yi ƙoƙarin mantar da kanka shi. Kamar yadda ake siffanta Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna, kana yabtasimu fi wujuhil manaya. Idan bakin ciki ya bakin ciki sai ya fashe da dariya ko ya samu hutu, ya samu relief. Baya gintsewa. Idan ka gintse da yawa sai bakin cikin ya karu, ka sake gintsewa sai ya karu, amma yi dan murmushi, saki fuska, to shikenan sai ka samu hutu. Shine ma'anan fala ta sa'al alqawmil kafiri. Kada kafirai su baka fushi. Abin nufi, kada abin da suke munana maka ya zauna a zuciyarka, ture shi. Dole za ka yi fushi, amma kar ka bari ya zauna. Yi ƙoƙari ka ingije shi gefe guda, yi ƙoƙari ka ture shi gefe guda. Ina fata an fahimta. Sai ce
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wasabi'una, da as-sabi'un, waɗanda suke bin addini na sabi'awa. Sabi'awa malamai sun yi maganganu daban-daban a kansu. Waɗansu malaman suka ce qaumun ya'buduna al-kawakib, waɗansu mutane da aka yi a ƙasar Iraki suna bautar taurari. Waɗansu malaman suka ce a'a, sabi'awa mutane ne da suka haɗa Yahudanci da Kiristanci a cakuɗe. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, majusanci da Kiristanci suka haɗa, wato addinin sa a cakuɗe yake, ba addini ɗaya ba ne, garewayawa suka yi combine, ga Kiristanci ga kuma majusanci, su ne sabi'awa. Ko dai a ce masu bautar mala'iku, ko a ce masu bautar tauraro, ko a ce waɗanda suka haɗa Kiristanci da Yahudanci, ko wanda suka haɗa Kiristanci da wato ainihin majusanci, addinin bautar wuta kenan, su ne as-sabi'un. Was-sabi'una wannan nasara kuma an san su waye nasara. To dukan waɗannan man amana billahi, cikin sa duk wanda ya imani da Allah hakikanin imani, wal yawmil akhir, ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, kuma ya imani ya aikata aiki na gari, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fala khawfun alaihim, babu jin tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba. To me yasa aka ambaci mummune cikin waɗanda ba su yi imani ba? Wato an faɗi wannan ne dan jan hankalinsu. Ana nufin a ce da mummunai da Yahudawa da Kirista da Majusawa da Sabi'awa, dukkan ku gaba ɗaya ana kiran ku yin imani. Shi wanda ya yi imani da idan zai yi yanzu sai ya zanto menene zai yi? Ƙarin imani ɗoriya akan nada. Wanda bai yi ba fa sai ya zanto zai farar da imani ne a karan kansa, zai shigar da kansa cikin imani kenan. Da haka babu laifi dan an ambaci mummune a nan gurin, sai ya zanto wannan gabar tana ɗaya daga cikin gabar da za a iya kafa hujja da su wajen ziyaratul iman, karuwar imani, tunda an ce innal ladzina amanu, kuma ƙarshe aka ce man amana billahi, kaga sun ƙara imani ɗoriya akan nasu wato ainihin na da kenan. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To lalle babu jin tsoro ta tare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Imani da Allah, imani da ranar ƙarshe. Mu ko mun san rukunan imani guda nawa ne? Guda shida ne. Al-imanu billah, al-imanu bil mala'ika, al-imanu bil kutub, al-imanu bir rusul, al-imanu bil yawmil akhir, al-imanu bil qadar. Waɗannan su ne rukunan imani, ginshikan imani guda shida. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzanni, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara. Waɗannan su ne rukunan imani guda shida wanda a kansu ake aza Harsashin ginin imani. To amma sai Allah ya takaita kan al-imanu billahi wal yawmil akhir, kuma wannan ya faru cikin Alqur'ani a wurare daban-daban. An gane ko? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ma'ana sai ake ta ambatan imani da Allah, imani da ran tashin kiyama, imani da Allah, imani da ran, ina sauran ragowar rukunan imanin? Shine malamai suka ce ragowar rukunan imanin kowane ɗaya daga cikin su zai samu wurin shiga, imma dai ya shiga cikin al-imanu billah ko ya shiga cikin al-imanu bil yawmil akhir.
Na'am.
Shi yasa waɗannan suka fi girma cikin rukunan imani, al-imanu billah wal imanu bil yawmil akhir sun fi girma cikin rukunan imani. Dukkan wanda ka samu ya yarda da Allah, ya yarda da ranar tashin kiyama, to ba wahala ya yarda da manzanni, ya yarda da annaba, ya yarda da littattafai, ya yarda da kaddara, ya yarda da kaza, ya yarda da kaza. Amma in bai yarda da waɗannan ba, ba zai iya yarda da waɗancan ba. Da haka waɗannan su ne jigo mafi girma, shi yasa ake ware su da ambato, sai a ambace su cikin taro da sauran, sannan a ware su su kaɗai a waɗansu ayoyi, ƙididdigar ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Ubangiji ya ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiuna wan nasara. Innal ladzina, kaga inna harfu tawkidun ne wa nasbin, allazina ismul mawsul ne mabniun ala al-fath fi mahalli nasbi. Kaga innal ladzina, kaga allazina shine ismu inna ko, wallazina nabiyu, wallazina hadu ya zama ma'tufun ala allazina na farko kenan ko. To da aka zo wasabiuna, da me za a ce? Wasabiina li'irabin da sai a ce wasabiina, saboda shi jam'ul muzakkar salim ne wanda yake ana masa nasaba ta hanyar ya, haka akan yi masa jarra ta hanyar ya, amma idan an kawo wawun alama ce ta rufa, wanda almahallu din wato da atafin da aka yi da sai a yi masa mai nasaba a madadin rufa. To shine malaman tafsiri suke tattaunawa ko malaman qira'at, me yasa za a ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiuna, ba a ce ba was-sabiina wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Malamai sun ba da amsa daban-daban dangane da wannan qira'a wadda take mutawatira was-sabiuna. Suka ce imma dai zanto ma'tufun alal mahalli, gaba ɗaya kalmar as-sabiuna an yi atafinta akan wurin da innal ladzina take, mahallu mahallul ibtida. Idan muka cire innal ladzina za mu kawo as-sabiuna wajen mu mayar da ita ita ce mubtada, kaga zai samu rufu'a kenan. To a nan gurin duk da mun kawo ta nan mun ya tsafi, sai zanto ma'tufun alal mahalli la alal lafzi.
Na'am.
Li'annana idza atafna ala lafz dole sai mun yi nasaba, idan mun ko mun yi atafi akan mahalli sai zanto al mahallu mahallul ibtida, wal ibtida yujibu ar-rufa, yujibu ar-raf'a, al ibtida'u yujibu ar-raf'a. In wurin rafa'a ne kaga shi kenan magana ta riga ta kare.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman nahawun suka ce a'a, yadda zancen yake innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiuna wan nasara, wato yadda zancen yake innal ladzina amanu wal ladzina hadu man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun was-sabiuna wan nasara kazalika. Ina fata an fahimta. Sai zanto an yi azafin jumla ne akan jumla, ba kalma akan kalma ba. Domin idan ka ɗauki innal ladzina amanu wal ladzina hadu man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun, kaga jumla ta kare. Was-sabiuna wan nasara kazalika. To kaga a nan gurin asabiuna ya samu dalilin yin rufa dan ya zanto mubtada ne, sai zanto jumla ce wadda an yi atafin jumla ne akan jumla, ba kalma akan kalma ba. Dan adafin kalma akan kalma shine zai gadar mana wancan halin da muke ciki. Waɗansu malaman nahawan suka ce a'a, gaba ɗaya ma lafazin inna a nan gurin ba harfi taukidin wa nasbin bace ba, inna ce bi ma'ana na'am. Dan akwai inna a cikin larabci bi ma'ana na'am. Qalu inna hazani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum al-musla. Yadda zance yake, qalu sun ce na'am hazani lasahirani, inna ma'anata na'am, kaga kuma kun ce na'am. Lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum al-musla. Kamar yadda nace bakar al-awazilu fi sabahi yalumnani wa alumuhunna wa yaqulna shabun qad alaka wa qad kabirta fa qultu inna Sun tashi suna zargina da sassafe, suna ce mun kai dai baka kyauta ba, kai dai baka kyauta ba. Ni ma ina zargin su, na rama nace ku ma baka kyauta ba, ku ma baka kyauta ba. Sai kuma suka ce da ni, wato ga fulfula ta fito a kanka, gashi ka manyanta, kuma duk da haka ba za ka daina abin da za ka daina ba. Fa qultu inna, nace eh ba zan daina din ba. Na'am, wato kaga inna a nan ma'anarta shine me? Na'am.
Na'am.
Kaga inna a nan ma'anarta na'am. To amma Ibn Hisham al-Ansari cikin Mughnil Labib ya dan yi isharar cewa waɗansu malaman nahwu ba su yarda da wannan ba. In ba su yarda da wannan ba, mu mun yarda da shi da mu fitar da wannan taujihin ta wannan ɓangaren. In ko mun ce ba su yarda da shi ba, sun ce ba su yarda ba, sai mu ce to ku ƙyale mu wancan ka'idar ta farko, mu ɗauki wasabi'una wan nasara jumla ce ma'tufun alal jumla, ba mu da matsala. In kuma ba haka ba ma duk sai mu ce to ai yadda abin yake shine, idan har ka kawo mubtada na wani zance kafin ka kawo kabar ɗinsa, ya halatta ka sake kawo wani mubtada ɗin, sai ka ba su kabar guda ɗaya, shikenan kawo wadatar. Sai zanto mubtada ɗinka na biyu baya da alaka da mubtada ɗin farko, ba adafi kai akan sa ba. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu, to nan gurin ka gama. Yanzu kuma kana son ka kawo wani mubtada ɗin da babu inna, wasabi'una wan nasara, to kuma wannan wani mubtada din ne kai adafin mubtada akan sa, to sai ka ce man amana, sai zanto kabar din duka na farkon da na biyu. Ya halatta a cikin larabci. Wa man yaku amsa bil madinati rahluhu fa inni wa qayyarun biha la gharibu. Kaga fa inni, kaga inna ne ga kuma ya ul mutakallim, wa qayyarun biha la gharibu, kaga gharibu shine mubtada, shine khabar din su. Fa inni qayyarun wa gharibun biha qayyarun. Amma ka ce fa inni wa qayyarun, domin da ka atafin qayyar akan kalmar inni, da sai ka ce me? Wa in fa inni wa qayyaran biha la gharibu.
Na'am.
Wallahi dai Allah ya riga ya san manufar da ta sa nake yin wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu lada. Allah madaukakin sarki ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu was sabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Laqad akhadna mithaqa bani Isra'il. Hakika mun ɗauki alkawalin banu Isra'ilawa, wa arsalna ilaihim rusulan, mun turo musu da manzanni daban-daban. Kullama ja'ahum rasulun, yayin da dukkan wani manzo ya zo musu, bima la tahwa anfusuhum, da abin da zukatansu ba sa so, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wani sashi na manzannin sai Yahudawa su karyata su, wani sashi na manzannin kuma sai su kashe su. Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun, wani sashi na manzannin su karyata, wani sashin kuma wato ainihin su yi ma ƙoƙarin kashe su. Sun karyata Annabi Isa alaihi salam, kuma amma sun kashe Zakariya, sun kashe ɗansa Yahaya. Kaga wannan kashe su Yahuda suka yi. Annabi Isa ko karyata shi aka yi, an yi ƙoƙarin kashe shi, amma Ubangiji ta'ala ɗauke kayansa, ba su ci nasarar kashe shi ba. To a nan abin kallo, fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Gashi ya ce fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Ka kazzabu wani irin fi'ili ne? Fi'ili madi. Yaqtulun wani irin fi'ili ne? Mudari'i. To ai da sai a ce fariqan kazzabu wa fariqan qatalu, ko fariqan yukazzibuna wa fariqan yuqatiluna. Ina fata an fahimta. Ma'ana da sai a tafiyar da fi'ilan duk su zama iri ɗaya, ko dai dukkaninsu madi ko dukkaninsu mudari'i, amma ɗaya zama madi ɗaya mudari'i. Menene hikima ko sirri da mutum zai fahimta a ƙarƙashin wannan? Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Kafin in ce da kai ga hikimar da ta sa ko ake tsammanin ake sa ran aka yi istinbadin ita ce a nan gurin, a nan gurin sai in tambaye ka da cewa da ƙaryata annabi da kashe shi wanne ya fi muni?
Kashewa.
Kashe annabi ya fi muni, domin ƙaryata shi laifi ɗaya ne, kashe shi fa laifi nawa? Biyu, dan sai da ya ƙaryata shi kafin ya kashe shi. Ina fata an fahimta. To tun da kisa shi ne ya fi muni, sai aka kawo shi da fi'ili mudari'i li taswir al-hal, dan a suranta ma kamar yanzu ya tauna kwakwalwarka kamar ga sanan sun ɗauki makami suna bin annabin suna kashewa. Dan wannan ya sa ka ɗora musu karan tsana ka ƙi su dan ta'addancin da suka yi wa annabi. Amma tun da wancan abu ne mai sauƙi, kazzabu sun yi ya wuce, amma alqatl tun da yana da muni sai aka kawo shi da siga na fi'ili mudari'i allazi yadullu ala al-hal wal istiqbal, dan ayi taswir hala din, a shakhasa ma abin irin yadda wato ainihin zaka gane illa da ta'addancin da suka yi.
Na'am.
Sai Allah ce
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Wa hasibu alla takuna fitnatun, wato sun yi tsammanin cewa babu wata fitina da za ta faru. Abin nufi Babu abin da Allah zai jarrabe su da shi na azaba. Su Yahudawa haka suka yi zato, su yi dukkan saban da suka ga dama, ba abin da za a jarrabe su da shi. Shine hasibu Allah takuna fitnatun fa'amu, sai suka makance wa gaskiya, wasammu kuma suka kurince mata. Makancewa gaskiya su ganta su kibi, kurance mata wato shine a faɗa musu ita, gashi sun ji da kunne amma sun ki karɓa. Sun mataba Allahu alaihim, daga ƙarshe Allah ya karɓi tubansu. Sun ma'amu wa sammu, sannan kuma suka sake makance ma gaskiya, suka makance mata, suka makance mata, suka kurince mata. Kasirun minhum, da yawansu. Wallahu basirun bima ya'malun, wato ainihin Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Akwai kira'ar wa hasibu Allah takunu fitnatun, akwai kira'ar wa hasibu Allah takuna fitnatun. Idan ka ɗauki kira'ar Allah takuna fitnatan, sai zanto an ɗin nan an ce wadda take shiga cikin fi'ili mudari sai ta zanto mai mansub, sa'ilin nan sai zanto hasiba yana babin sa na zanna, allazi yufidu zanna kenan. Wa hasibu Allah takuna, sun yi zaton babu wani abin da zai faru. Idan ka ɗauki kira'ar wa hasibu Allah takunu fitnatun, to a nan gurin sai zanto hasiba ya shiga babin yaqini ba babin zanni ba. Wa hasibu sun samu tabbas, sun samu yaqinin annahu la takunu fitna, sai zanto annan din, an ɗin nan mukhaffafatun min as-saqila, kaga ba an ce wanda take shiga cikin fi'ili mudari'i sai nasaba ba, da haka fi'ili mudari'i sai zanto marfu'un li khuluwihi min an-nasib, marfu'un li khuluwihi min an-nasib wal jazm.
Na'am.
ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ganin abin da wato ainihin suke aikatawa. Akwai aya cikin suratul Isra wadda take da alaka da wannan ayar, ko kuma take fito jerin aya da yake fito da wani abu daga cikin abin da wannan aya ta nuna. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce zurriyata man hamalna ma nuhin innahu kana abdan shakura. To daga nan zaka fara wa qadayna ila bani isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna lakum al-karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن أتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. In nace zan shiga fassaran wancan, to mun fita daga suratul Ma'ida mun shiga cikin suratul Isra'i kenan, wanda wannan ba zai dace da babin tafsiri ba. Sai dai ishara, Ubangiji ta'ala ya ce ya zartarwa ahlul kitab, su banu Isra'ilawa, cewa za ku yi barna a ban kasa har sau biyu. Barna kashi na farko za ku yi ta, idan kun yi wannan barnar sai Allah ya jarrabe ku da waɗansu mutane da za su yaƙe ku, su karkashe ku, su yi muku ta'addanci. Sai wannan ta sa sai ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Da kuka tuba ku koma zuwa ga Allah, sai Ubangiji ya yawaita ƴaƴanku, ya yawaita dukiyoyinku, ya haɓaka arzikinku. Yau da gobe kuma da arziki yayi yawa, kuka zauna cikin kwanciyar hankali, sai kuka manta, sai kuka sake koma cikin barna karo na biyu. To da kuka koma cikin barna karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala kuma ya sake turo waɗansu kuma sojojin da za su yi muku ta'addanci, ya ɗora waɗansu kuma akan ku su wahalar da ku. Ina fata an fahimta. Shine fa iza ja'a wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum. Barna farko la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Fa iza ja'a wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, abin da zai faru kenan. Bayan sun tuba sai kuma barna ta biyu, fa iza ja'a wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum aw taqra'a linasu'a wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwal marra. To a nan gurin kaga idan ka kalla shine wa hasibu alla takuna fitnatun fa amu wa sammu, sun yi tsammanin da Allah ba zai jarrabe su ba, ga dukiya, ga arziki, ga security, suna zaman lafiya, sai suka yi tabarna, suka kewa Allah biyayya. Ina fata an fahimta. Da suka yi wannan sai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su da wahala din, fitina din ta zo. Hasibu Allah takuna fitnatun faja'at fitna, sun yi zamanin fitina ba za ta zo ba sai ta zo. Sun mataba Allahu alaihim, sai suka koma zuwa ga Allah, sai Allah ya karɓi tuban su. Da Allah ya karɓi tuban su ya haɓaka arzikin su, suka farfado, suka murmure. Summa amu wa sammu, shine fa iza ja'a wa'dul akhirati a can gurin. Ina fata an fahimta. Kasirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. To haka dai waɗansu malaman tafsirin suke ƙoƙarin haɗa ayar da wannan, waɗansu malaman tafsirin kuma suke cewa a'a, faɗin da ke cikin suratul Isra'i ya wuce barna biyu. Barna biyu ce, amma da ƙarshe ya ce in ahsantum Ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. An gane ko? Yayin da duk kuka yi ihsani, to kun yi wa kanku ihsani, za mu kyautata muku. In kuka yi barna kuma, barna za ta sake zuwa. Sannan kuma ya sake cewa wa in uttum uduna, in kun koma za mu sake koma. To kaga kullun suka yi barna, to Allah zai kawo wanda zai wahalar da su. In suka tuba sai a ɗauke wahalar, in suka sake yin barna sai Allah ya sake kawo wanda zai wahalar da su. To wannan ku shine ya dace da faɗin Allah ta'ala cikin suratul A'raf: wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab in rabbaka lasami'ul iqab wa innahu laghafurur rahim.
Na'am.
Aya ta gaba sai.
قد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار، وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة، وما من إله إلا إله واحد، وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Laqad kafara allazina, haqiqa sun kafirta waɗannan da qalu suka ce inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, wai Allah shine Almasihu dan Maryam, wato suka allantar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa qala Almasihu, shi ko Almasihu ya ce da su: ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Isra'il, u'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Kasancewarsa ya ce Ubangiji na, wato ya nuna shi din ba nabiyin Allah ba ne ba, dan da nabiyinsa ne ba zai ce Ubangiji na ba. An fahimta ko? Da sai dai ce abokin tarayya ta. Amma ya yadda tsakaninsa da Allah alaka ce ta ar-rabb wal marbub. Hunaka rabbun allazi huwa Allah ta'ala, wa hunaka marbubun wa huwa Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
U'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Innahu man yushrik billah, yadda lamari yake, dukkan wanda ya shirka da Allah ya hada shi da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, ko makomarsa ita ce wuta, wa ma lizzalimin min ansar, azzalimai ba su da mai taimakon su, ba su da mataimaka waɗanda za su tsare su daga azabar Ubangiji. Laqad kafara allazina, hakika sun kafirta waɗannan da qalu suka ce inna Allaha salisu salasa, wai Allah shine na ukun alloli guda uku. Wato suna nufin cewa Maryamu Allah ce, sannan Isa Allah ne, sannan kuma Allah ma Allah ne, wato alloli guda uku, aqida ta Trinity kenan. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abin bauta na gaske sai abin bauta ɗaya ɗaya guda ɗaya tak. Wa illam yantahu, in ba su daina ba, amma ya kuluna, daga abin da suke faɗa ɗin nan na maganganu, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lalle azaba mai radadi za ta shafi kafiran cikin su.
Na'am.
In har ba su daina cewa Allah shine Almasihu wani Maryam ba, in ba su daina cewa Isa dan Allah ba ne, in ba su daina cewa Isa na ukun alloli guda uku ba ne ko Allah na ukun alloli guda uku ba ne ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, azaba za ta shafi kafiran cikin su, wato a ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce:
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة، كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Ubangiji ce afala yatubuna ila Allah, shin ba za su tuba ba zuwa ga Allah, su daina faɗin waccan mummunar kalma tasu ta jingina ma Allah abokin tarayya ko ta jingina masa ɗa? Shin ba za su daina wannan ba? Wa yastaghfiruna, shin ba za su nemi gafaran Ubangiji ba? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Ko da mutum ya shekara 40, 50, 60 yana waccan taɓargaza ta jingina ma Allah ɗa ko kuma sanya masa abokin tarayya, to idan ya tuba Allah zai karɓi tubansa, Allah kuma zai masa rahama. Mal masihu ibn maryama illa rasul, shi fa Almasihu dan Maryam bai zama ba face dai manzo, wato bai zama Allah ba, bai zama dan Allah ba, bai zama na ukun alloli uku ba, illa rasulun, face dai kadai manzo ne. An gane ko? Kad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa. Abinda ake nufi yana da siffa ta risala, manzanci, ba ya da siffa ta ilahantaka, rububiyyantaka. Shi ba ilahu ba ne, shi ba rabbu ba ne, shi abdu ne, shi rasulu ne, shi nabiyu ne. Da haka baya ansa sunan rabb, sannan baya ansa sunan al'ilah, amma yana ansa sunan abdu, sannan kuma nabi, sannan kuma rasul. Wato abdu bawa kenan, wanda Ubangiji ta'ala ya samar da shi daga babu, da babu shi aka same shi. Sannan kuma wato ainihin nabi wanda aka girmama shi da annabta, sannan kuma rasul aka bashi manzanci. Wannan shi ne sufofinsa. Mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Mahaifiyarsa kuma ita siddiqa ce, wato ita ba annabiya bace ba, ba kuma manzo bace ita, dan babu annabawa, babu mata cikin annabawa, sannan babu mata a cikin manzanni. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa siddiqa ce. Siddiqa an sa mata siddiqa saboda gaskata Annabi Isa din, ya zo da annabta tun kafin balaga kuma ta yarda da shi kan haka. Ko kuma an sa mata suna siddiqa mai yawan gaskatawa saboda kalmomin da ta ji lokacin da take ɗauke da shi a ciki duk ta gaskata su. Ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. An fahimta ko? Tun daga lokacin da take nakuda har zuwa lokacin da ta haihu, har ya zuwa abin nan, fa hamalathu fanta bazat bihi makanan qasiya fa ja'aha al-maqadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. To sai aka fara kiranta bayan tana nadamar yaya za in haihu ba tare da miji ya kusance ni ba, kila wannan ya jawo mun zargi cikin jama'a. Fanadaha min tahtiha, a wata kira'a man tahtaha, Allah ta hazani, sai aka kiraye ta da wani sauti cewa Allah ta hazani, karki bakin ciki. Kaga wannan kalma ce. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Ubangiji ya sanya miki korama ga ta nan gangara da kin dan gangara daga inda kika haihu. Kaga wannan wata kalma ce. Wa huwa ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, girgiza kututturan dabino busasshe kamas, amma za ki ga 'ya'ya sun zubo, ki samu abin da za ki ci. Kaga wannan kalma ce. Fakuli washrabi, fakuli ki ci, kaga wannan kalma ce. Washrabi wannan ba kalma ce, ki sha. Wa karri aina, ki yi farin ciki, karki bakin ciki, wannan ma kalma ce. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga waɗannan kalmomi ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Ta gaskata kalmomin ubangijinta, kalmomin da Allah ya turo mala'ika Jibril ya faɗa mata, ko kalmomin da Allah ya aiko Annabi Isa ɗanta ya faɗa mata, saddaqat, duk ta gaskata. Da haka wa ummuhu siddiqatun, wato ita siddiqa ce.
Na'am.
Kana su biyin, uwar da ɗan, wato shi Annabi Isa da kowane na Maryamu, kana duk sun kasance ya akulani ta'am, suna cin abinci. Wato wannan nuna cewa su ba alloli ba ne ba. Ina ruwan Allah da breakfast, zai yi karin kumallo, zai ci abincin rana. Kana ya kula ni ta'am, shi Allah da yake Allah baya ci baya sha, baya buƙata a wurin kowa, kowa ne ke buƙata a wurinsa. Amma da Annabi Isa da Nana Maryamu suna bukatan abinci, suna buƙatar ruwan sha, suna buƙatar oxygen da za su shaka, suna buƙatar faɗin ƙasan da zai ɗauke su lokacin da suke zaune, lokacin da suke tsaye, lokacin da suke tafiya. Ƙasar ta wace ce? Ta Allah ce. Su ɗin nawa ne? Na Allah ne. Dukkanin su halittan Allah ne, shi kuma Allah shine Allah.
Na'am.
Kaga wannan abu ne wanda yake a fili, abu ne wanda yake a fili. Kana ya kula ni ta'am, sun kasance suna cin abinci. Ma'ana Ubangiji na son ya tabbatar da kasancewar su halitta.
Da ba halitta ba ne ba za su ci abinci ba. Dan Ubangiji ya ce wa lahum ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiris lahum al-ayat. Duba yadda muke bayyana musu ayoyi, sun Manzur, sannan sake kallo karo na biyu kaga anna yufakun, ta yaya ake kautar da su da kan tafarkin gaskiya. Ko ka ce anna yufakun, dan me ake musu ƙarya, yaya ake musu ƙarya, shine anna yufakuna, ayi musu ƙarya kuma su yarda. Na'am.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Ubangiji ta'ala ce qul ka ce ata'buduna min dunillah, yanzu kun rinka bautawa wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, abin da ba zai mallakar muku da wani cutarwa ko amfani ba. Duk wanda ba Allah ba, ba ya da ikon ya cutar da kai, ba ya da ikon ya amfana da kai. Allah ne kaɗai ke da ikon cutar da kai ko amfana da kai. Duk wanda ba Allah ba in kaga ya cutar da kai, to Allah ne ya kaddara wannan din ya cutar da kai. Haka in ya amfana da kai, Allah ne ya kaddara ya amfana da kai. Wannan fa kowane ne, cikin mutane ko cikin aljanu ko cikin mala'iku ko cikin annabawa ko cikin manzanni, ba mai ikon cutarwa ko amfanarwa sai Allah ta'ala. Wallahu huwa samiul alim, shi Allah shine as-sami' mai ji, sannan al-alim ko masani. Kul ka ce da su ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai mu littafi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, kada ku zurfafa cikin addinin ku abin da yake ba na gaske ba. Kada ku zurfafa wajen yabo, kada ku zurfafa wajen kushe, kamar yadda na faɗa tun a ranar in ba ku manta ba. Domin al-ghulu shine mujawazatul haddi fil madhi aw dham. Idan ka zurfafa wajen kushe kayi guluwi, haka idan ka zurfafa wajen yabo kayi guluwi. Yanzu dukkan bawa mai imani da aiki na gari sai ka ce masa mumini, amma idan ka ce masa annabi bayan annabtarsa bata tabbata ba kayi guluwi. Ina fata an fahimta. Dukkan bawa da aka jarrabe shi da shan giya ko neman mata, kaga zaka ce masa fasiki. Idan ka ce masa kafiri, kaga kayi guluwi. Ina fata an fahimta. Wancan kayi guluwi wajen yabo, wannan kuma kayi guluwi wajen me? Kushe. To guluwin Yahudawa guluwi ne wajen kushe, tunda su ba su yarda da annabcin Annabi Isa ba. Guluwin Kirista kuma guluwi ne wajen yabo, saboda tsabagen yabo sai suka allantar da shi, suka ce ibnullahi ko salisu salasa ko kuma huwa Allahu ma gaba ɗaya. To shine Allah ke cewa la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, wato kar ku zurfafa cikin addinin ku, wato ku ƙetare iyaka zuwa ga abin da yake ba na gaske ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kar ku bi soye-soyen zukatan waɗansu mutanen da sun bata tun da, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bata su karan kansu daga tsakiyar hanya, daga tafarki madaidaici. Kar ku bi tafarki irin su. Ma'ana abin da ake so a cikin musulunci, mutum ya tsaya tsaka tsakiya, kar mutum ya kasa kaiwa inda ake buƙata, sannan kuma kar ya wuce inda ake buƙata. Wannan a aqida haka abin yake, a zance na baki haka abin yake, a mu'amala da aiki haka abin yake. Ka zauna tsaka tsakiya ta yadda babu ƙari sannan babu rigi, ka yi abin da aka ce za ka yi. Wani bawan Allah ya tambaye ni, ya ce da ni, yawanci abin da kuke cewa waɗansu mutane suna faɗa fa, na ji wani malami ya ce ƙarya ake musu, ba sa faɗa. A cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai, wannan fa ba gaskiya ba ne, ba sa yin haka. Har ma wani ɗin ya shiga cikin gidan rediyo ya ce duk abin da yawanci ake zargin su da shi, cewa sun ce salati kaza ya fi kaza, salati kaza ya fi kaza, duk ƙarya ake musu. Hasali ma babu wannan littafin, ko kuma yin akwai littafin babu wannan magana a ciki. To wannan magana ce mai daɗin ji ko shakka babu, don duk wanda ya fito rediyo ya yi ƙalubale kaga ya so a zauna lafiya. Wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyya ta shi. To kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji, idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya.
Ba fa rediyon Maiduguri ba ne, ba abin bai shafi Maiduguri ba, amma wanda aka yi abin dan shi ya sani. Wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata kwata, amma na san cewa yadda ake sa karatun nan a nan haka ake sawa a can din inda aka faɗi waccan maganar. Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, na ji shehun mu, wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kulo yana cewa kuntu mustagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fati, shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai na daina kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fati din so ɗaya, bi sitti mi'ati alfi salatin, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati, wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri, shine sayyidi Muhammad al-Bakri as-Sadiqi, nazilu Misra, mazaunin ƙasar Egypt, wa kana qutuban radiyallahu anhu, babban kutubi ne. Ba lokaci balantana in yi bayanin kutubi, amma dai mukami ne a cikin sufanci. Kala ya ce inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna, dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau ɗaya amma bai shiga aljanna ba, falyaqbid sahibaha inda Allah, ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah. To kaga wannan magana ka ji wannan. Sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki. Sai kuma nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati, sai na daina ta. Summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati, sai manzon Allah ya zo da kansa, inji Shehu Tijani, ya ce da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ulika. Falamma amarni birruju'i ilaiha, yayin da ya umarni ni in koma in ci gaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahidata minha, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan ka karanta salatul fati, ta adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani sau shida. Thumma akhbarani saniyan, a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya. Wa min kulli zikirin, tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa, kabirin aw sagirin, babbar addu'a ko karama. Wa min alqur'ani, kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra, har su 6,000, li'annahu min al-azkari, dan shi din ma ayyana cikin zikirai. Wa min jumlatul adiyati addu'a usayfi, kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da islatul fati ta fi su addu'a usayfi, wani addu'a da ake kira addu'a usayfi. Shi ko addu'a usayfi fa fil marratil wahidati minhu, so ɗaya kawai idan mutum yayi yana da sawabu sawmi ramadana, azumin watan ramadana gaba ɗaya yana da ladansa, wa qiyamul lailatul qadri, da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul laili, wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. To wannan magana wato na jira din da wancan malami ya ce babu ita, ni kuma shi yasa sai na ɗauko littafin dai in tabbatar akwai ta. Kaga ni Jawahirul Ma'ani kenan. To saboda ɗaya daga cikin biyu ne, dan kila idan yana tsammanin babu ita, to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta, sai ya je ya duba, to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada, ko ba haka ba? Idan kuma ya ce babu ita jama'a suka ji, to sai a ɗauka ƙarya aka yi musu. To amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi, almajirin Shehu Tijjani. Da haka aka samu da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya waɗansu ba su da wannan maganar ba. Akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu ya ce wannan ba magana ba ce, san tatsuniya ce, ba daidai ba ne ba da sauransu. Shi yasa waɗansu malamai a Kano suke jin haushin sa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi. Ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi alqur'ani, duk wato haddan alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyinmu da cikin gari da ƙauyuka da menene, duk a daina a zo a karanta wannan guda ɗaya ta fi qur'ani su 6,000. Ai wannan wasa ne, ai wannan wasa da addini ne. Saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji, ina fatan zai saurari abin da kunnen basira, shi da ɗimbin mabiyansa da yake tare da su. Sannan kuma tun da yanzu ni bana Kano, amma na tabbatar zaratan ɗaliban sunna suna nan da yawa a Kano, a Usman bin Affan ko Nuri, da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can unguwarsu inda yake kusa da can gidan kaza. Idan suka kai masa na tabbatar zai samu. Ina ga zai taimaka sosai da sosai. Zai taimaka ƙwarai da gaske.
Shafi na 135 ne zuwa na 136. Wallahi wannan abin da na karanta ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba, abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma babu lokaci. Wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan, amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu. Amma dai Allah saka masa da alheri dai, kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike. Shafi na 135 ne zuwa na 136 in dai ban yi kuskuren gani ba, har zuwa da bakwai duk zaka samu wannan bayanin. Idan kuma ya sake cewa babu wani abun, to a ciki akwai abin da ya fi wannan hadari, amma ba lokacin shi kai to shi kawai mun ƙyale shi. Mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye suna son gaskiya, amma yawanci malaman su ne suka ɓoye musu gaskiya. Wallahi tallahi suna son gaskiya, ko shakka babu da yawa daga cikin su suna son Allah, suna son manzon Allah, kuma suna son waliyai na gari, amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyai ba su fahimta ba. Wannan ta sa dole mu fito mu yi bayani. Sai dai wani zai ji haushi, duk wanda ya ji haushi Allah ba shi haƙuri, ba niyyar mu ba ne ya ji haushi, amma dai fa babu yanda za a yi a taba Qur'ani ko hadisi haka kawai mu yi shiru, ba za ta yi ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu, kad ku bi soye-soyen zukatan mutanen da da can sun bata, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, sun bata kuma daga tafarkin hanya. Ya jama'a sai mu tsaya anan. Ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.